إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau rana ce ta Juma'a, ranar da ta yi daidai da 27 ne ko ga watan Shawwal, hijiran 26 ko ga watan Shawwal, hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443 daidai, wanda ya daidai da 27 ga watan biyar miladiya shekara ta 2022 daidai. Wannan littafi ta Sharhu Sunna, yau ne Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara za a fara karatu wannan littafi. Tun bayan hutun sallah da azumi da baka tafi, Allah bai kaddara dawon ba sai wannan sati. Sati biyu da suka gabata an samu ruwan sama, yanayi na ruwa wanda ya hana a samu daman gabatar da wannan karatu. To dama wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. To muna roƙa Allah ya sa hakan shi ya fi mana alkhairi, ya kuma sanya mana dukkan niyoyin da muka yi wajen zuwa wajen karatun, ya sanya mana a mizani, musamman wayanda suka zo daga nesa kuma ba su samu daman samun karatun ba. Muna roƙon Allah ya sanya musu ladan su a mizani. Saboda haka wannan littafi darasi na ɗaya shine zai gabata yau insha Allah. Kafin mu je zuwa ga, ba za mu fara daga muqaddima ba, saboda akwai littafan da wuce mukaddiman ya fi mahimmanci sama da a gabatar da mukaddima. Akwai kuma littafin da mahimmancin mukaddiman yana da buƙatar sai an karanta mukaddima. To amma wannan littafin babu buƙatar sai mun karanta mukaddima, saboda duk kusan abubuwan da zai faɗa a mukaddima yana da alaka da abin da ke cikin littafin. Amma dai kafin mu je zuwa ga asalin karatu, a wajen mukaddiman ya kawo ɗan tarihin malamin a taƙaice, shi Imamul Barbahari, amma bai kawo tarihin abu ba. Saboda haka iya abin da ya kawo anan shi za mu takaita a kai insha Allah. Abin da ya kawo anan shi ya ce shi wanda mai mawallafin littafin ya ce asalin sunansa shine Al-Hassan bin Ali bin Khalafin Al-Barbahari, asalin sunansa kenan, nisbatan ila Barbahari, wa huwa naw'un min al-adwiya allati la'allahu kana yashtagilu biha, wanda yake da nisba zuwa ga Barbahar, wani nau'i ne na abin da ya shafi magani wanda kama an ya shagalta da ita shi wannan abin kenan. To shi sa ake danganta shi zuwa ga Barbahar, an gane? Aw yabi'uha, ko kuma yana siyar da ita, fanusiba ilaiha, sai aka mishi nasaba da ita, an gane? Sai me? Wa huwa min kibaril Hanabila, yana daga cikin manyan malamai na Hanabila, mazhabar Hanafiya, a Hanbaliya kenan. An ce akaza amman akaza anil imam, fuskan ɗaliban Imam Ahmad, shi ma ya samo karatun shi ta wannan hanya. Wata bahara fil ilmi, kuma ya samu faɗi, wato ya samu nitso cikin ilimi, ya samu, in an ce ta bahara daga bahar ne, ma'ana mutum ya fantsama, ya samu cikakken ilimi. Akazal aqida wa akazal fiqi, ya sami ilimin aqida da na fiqhu, wa akazal ilma an kibaril a'imma, ya kuma karɓi ilimi daga wajen manyan malaman musulunci. So in Allah ya da wannan shine abin da zamu iya kawowa cikin tarihin wannan bawa Allah. Allah ta'ala ya saka masa da alheri. Yanzu ku buɗe shafi na 11 daidai insha Allah. Muqaddimatul Imam al-Barbahari. Muqaddimar Imam na al-Barbahar shine asalin karatun mu darasi na yau insha Allah.
An ga wajen? Qala al-Barbahari, Barbahari ya ce alhamdulillahi allazi hadana lil Islam. Godiya ta tabbata ga Allah da ya shiryar da mu ga musulunci. Wa manna alaina bihi, kuma ya mana baiwa da wannan musulunci. Wa akhrajna fi khairi ummatin, kuma ya fitar da mu cikin mafi alherin wa al'umma. Fa nas'aluhu tawfiqa, muna roƙon Allah ya ba mu dacewa bima yuhibbu wa yarda, cikin abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Wal hibza mimma yakrahu wa yaskhatu, da kuma kiyayewa daga dukkan abin da Allah yake kyama kuma yake fushi da shi. To sai mu gangara kasa. Wa ma'ana alhamdulillah, kun ga wajen? Saboda tunda an ce sharhu sunna, to sai an riƙa yi ana hada da sharhin, ba wai kai karatun za ya gundari a wuce ba. To sai mu koma ƙasa, za ku ga ya ce wa ma'ana alhamdulillah, ko? Sai ce ai jami'ul mahamidi lillahi azza wa jalla. Shine dukkan, in an ce alhamdulillah yana nufin duk wani nau'i na godiya ga Allah yake. Alhamdu, idan an ce alhamdu huwal madhu wa thana, shine yabo, wa thana shi ma yabo ne. To sai mu ce huwal madhu wa thana shine yabo, huwal madhu shine yabo, wa thana da kwarzantawa. Malamai suna cewa idan an samu kalmomi guda biyu a lugha a larabci wanda yake ɗaukan ma'ana ƙwaya ɗaya kuma suka zo a waje ɗaya, to yi ƙoƙari ka kawo abin da zai bambanta su. Karkace ko me za mu ce da ya ce huwal madhu, ka ce da yabo, wa sana da kuma yabo, haka ga bai ba da ma'ana ba. Huwal madhu wa sana, yabo shine yabo, wa sana da kuma yabo, kaga akwai gwaranci cikin shi. Sai dai ka kawo wani abu da yake su Larabawa suna da matakai-matakai na abubuwa, ko mu kuma za ka ga a Hausa abubuwan ba su da yawa, kamar soyayya, za ga Balarabe yana da matakai na soyayya da yawa, tun daga kan alhubbu zuwa gashi nan da suna, gashi nan game wannan ayar da Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin suratul Rum, waja'ala bainakum almawadda, yawa almawadda, almawadda, alishq, alwaye waye, duk gasu nan, alkhilla, duk nau'i ne nawa. Amma mun an ce so, daga so sai ƙauna kawai, shikenan an tsaya. Akai geji ko? To mu akwai shauki ko? Shauki, ina shauƙinka, ina begenka. Amma ai da Hausa ne, duk Larabci ne aka ɗauko. Ko? Sai ce to sai mu ce wasana da kwarzantawa ko? Ko akwai wata kalma da wani zai ara mana? Akwai wata kalma, to sai mu areta mu saka wanda zai maye gurbin kwarzantawa. In kuma babu sai mu tafi kawai. Wasana'u alal mamduhi, da kuma kwarzantawa ga mai yabo. Ko? Ga wanda ake yaba mawa kenan ko? Fallahu shi Allah yuhmadu li zatihi, ana gode masa da zatinsa ne, wa yuhmadu li asma'ihi, sannan ana gode masa ga sunayensa, wa sifatihi, da sifofinsa, wa yuhmadu subhanahu wa ta'ala ala af'alihi, sannan ana gode ma Allah subhanahu wa ta'ala kan wa? Kan ayyukansa. Falahu jami'u anwa'il hamdi, Allah yana da nau'i na godiya da yawa, li anna jami'an ni'ami minhu subhanahu, saboda dukkanin nau'i na ni'imomi yana ga wane ne? Yana ga Allah. Wa amma gairuhu, idan wani ne za a yi masa, fa yuhmadu ala qadri ma yusdi min aljamil, za a mishi godiya gwargwadon abin da ya bayar nawa na abu mai kyau. Amma shi Allah fa komai dole a mai godiya. Amma dan adam sai abin da ya bayar na gwargwadon wa, gwargwadon abin da ka bayar, gwargwadon irin wa, irin godiyar da za a maka. Walakin alhamdal mutlaq alkamil alkamila ash-shamila huwa lillahi. Amma godiya mutlaka wacce ta mamaye komai na Allah ne. Fala yajuzu laka an taqula alhamdu fulani, bai halatta ka ce ma wani alhamdu fulani ba. Kuskure ne ka kawo shi da alfin da lamu, ka ce alhamdu fulani bi ma'anar istighraqi, wanda zai mamaye komai. An fahimta? La yajuzu illa lillahi, wannan bai halatta sai gawa, sai ga Allah. Fil Qur'an, kama fil Qur'an, kama ya zo cikin Alqur'ani, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, ko alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, cikin suratul An'am.
Alhamdulillahi fatiris samawati wal ard cikin suratul Fatir. Amma an taqula ashkuru fulanan, amma idan zaka ce na gode ma wani da kalmar shukuru ko au ahmadu fulanan ala kaza wa kaza, idan ka faɗa haka bi ma'ana taksisi shay, taksisu bi ma'ana taksisi shay allazi min ajali, ta fuskan keɓance wani abu da ka gode mishi dan shi, sai ka ce hamattuhu au shakartuhu, na gode masa ko. Amma za ka iya cewa hamattuhu ko shakartu, amma ba za ka ce alhamdu lif kaza ba, domin wannan na Allah ne. Ba za ka kashi bil alf wal lam, sai ka cire alfin da lam din, sai ka kashi a matsayin fi'ili madi. Hamattuhu kaga za fi'il wa fa'il kenan ko. To sai ce wa shakartuhu alaihi fala ba'asa, idan ka faɗa haka babu laifi in ji malamai. Amma an taqula, idan ka ce alhamdu li fulani fa hadha la yajuzu illa fi haqqin lahi, baya halatta sai akan wa? Sai akan haƙƙin Allah. To sai kaga a nan dole a bambanta tsakanin matsayin Allah da matsayin bayinsa, kar a haɗe su gaba ɗaya. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yashkurun laha man la yashkurun nasa ko, mutumin da baya gode mutane ba zai gode ma Allah subhanahu wataala ba. To mu je zuwa gaba da ya ce wallahu da kuma kalmar Allahu, sai ce ismu min asma'ihi ta'ala. Kalmar Allahu suna ne daga cikin sunayen wa Allah maɗaukaki. Wa ma'anahu al-ma'aluh, wanda aka allantar da shi, wanda ya allantu, al-ma'bud, abin bauta. Li'anna al-uluhiyya ma'anaha al-ubudiyya, saboda uluhiyyar ta yana nufin ma'anan ubudiyya. Wa huwa ismun la yutlaq illa ala Allah, suna ne wanda ba a yarda a kira wanda shi sai Allah. Walam yatasamma bihi ahadun ghayra Allah abadan, ba wanda ya taba dora ma kanshi wannan sunan har abada, tunda ake ba wanda ya taba dora ma kanshi wannan sunan ya ce Allah ne ni. Ku ja layi ana hattal jababirata wal kafara, hatta manya-manyan mujirman bayi da manya-manyan kartukartar anna, duk kasaitansu ba sa yarda su ɗauko wannan sunan su laƙana ma kansu. Wal malahida da mulhidai, ma minhum ahadun samma nafsahu Allah, ba wanda ya taba kiran kanshi Allah. Sai ce fir'aunu ma qala, haka nan ma fir'auna ma bai ce ba ana Allah, bai ce ana Allah ba. Me ya ce? Wa inna ma qala ana rabbukumul a'la. Shi kanshi fir'auna bai da ya ɗauko ma kanshi Allah din ya sa ba, sai dai yi amfani da wa ar-rabb, shine ni ne ubangijin kuma maɗaukaki, kamar yadda ya faɗa cikin suratul Naziyat, fa hashara fanada fa qala ana rabbukumul a'la. Fa hadha ismun khassun billah, wannan suna ne wanda yake binta ga Allah shi kadai. Da amma mai wannan littafin ya ce hatta jababirai kafara ba su kira kansu da sunan Allah ba duk kafircinsu. Amma yanzu fa minhum ahadun, ma minhum ahadun, ma minhum ahadun samma nafsahu Allah, haka ne ko? Ma minhum, ma minhum. Kai ma ka me yasa? Kamar ya? To ka kuskure ne. Kuskure ne. Ma minhum, ma min, eh? Ma minhum ahadun samma nafsahu. Nan kuma sai suka sama, ni ma nan abin da suka sa kenan. Sai dai zama minhum, kaga an gane ai. Ma minhum, domin ya ce manhum kaga ya zama istifhami kenan, waye su, an gane. Minhum kuma daga gare su, ba wani daga cikin su. Ma minhum, ba wani daga cikin su. Ahadun samma nafsahu Allah, ba wanda ya taba kiran shi kan shi Allah. A baya babu wanda yi. Amma a yanzu akwai masu kiran kansu alloli ko ba, ko a babu? Akwai su ce Allah ne su. Eh? Komai Allah ne. A baya ko Fir'auna da ya cika ya kasaita, da ya zo sai ce ya yarda akwai Allah, amma sai ce wa ana rabbukum al'ala, ni ne ubangijinku maɗaukaki. Amma bai yadda ya faɗa cewa shi ne Allah ba, bai yadda ya faɗa haka ba.
Bai da ya faɗa haka ba. Amma a yanzu ana samun mutanen da suke kiransu su Allah ne. Wai har saboda lalacewa ma sai a samu wani wai zauna wai za a yi muƙabala. Wai za a yi muƙabala akan cewa shi ko ba ga kwanan nan ba a yi ba. Wai akan cewa komai Allah ne, wai har za a yi muƙabala, wai yana da hujja cikin Qur'ani. Wai wannan har ana yana da lokacin da za a saurare shi. Har ma a yi muƙabala da shi. Eh? Ba ta lokaci ba ne wannan? Wani ya zo ya ce maka komai Allah ne, kuma yana jira. Yana jira wai sai ka zo ka kama mai hujja da yake na cewa komai ba Allah ba ne. Dan Allah da wanda yake zuwan yayi muƙabala da shi da ya faɗa waye da malalaci. Wanda yake zuwa yayi muƙabalan da shi. Dan ka san abu ne wanda bai kama hankali ba. Shi Shehu dan anti wai ya fito yana cewa idan da wanda ya sai muƙabala da shi kan cewa ba komai ba Allah ba ne ya zo. Sai aka samu wani. Ka san Allah, ban kalli program ɗin ko na minti ɗaya ba. Da na gani wucewa kawai ne, saboda na riga na san lamari ne nawa. Ai bai da bambanci da wanda ya ce babu Allah. Ka? Yanzu wanda ya ce maka babu Allah, wace hujja kake da shi da kake da shi zaka zauna da shi gamsar da shi? Ka bar shi kai karasa. Kun fahimta? Galibi bata lokaci da zaka yi a kansu. Ba ma batun magana a'a wai ya ce a'a shi Allah ba ne, a'a ya ma wuce nan, komai ma Allah ne. Kuma a'a wai da me yana da hujja cikin Qur'ani da wa da hadisi. Har ma yana jira, wai yana jira ma a ce shi kafiri ne. Yana ma jira za a ce shi kafiri ne. To ka gani? Shi yasa ai ko Usaimin ne ɗaya daga cikin su ko Bin Bas. A cikin littafin su ne zo yana jawabi, yan bid'a suka yi ca. Saboda ba su da fiqh. Da ya ce kafirai yanzu sun fi kafiran baya tsananta kafirci. Wai ya za a faɗa haka? Kaza kaza waya mutuwa tashi, waya mutuwa tashi, kaza kaza kaza. Amma su fa ba su fahimta ba. Amma gashi practical ai kana gani. Cikin wa'inda suka gabata ga suna marubu. Ya ce shi Allah ne? Amma suna da wani abin bauta. Fir'auna har ya gama ya wuce, bai ce shi Allah ba ne, sai dai ce ana rabbukum al'ala, amma bai amfani da sunan nan ba. Amma a yanzu ana samun masu amfani da sunan kuma suna da hujja wai. Don su tabbatar maka da cewa su takardan gafarai ne. Kuma har kana jira wayan zo muƙabala da kai in gamsar da kai, babu. Yadda ma a tattauna matsala ai laifi ne ba, in ba dan kar wata matsala wacce take shubuha ne mutane sun shiga rudani ba. Ka ba can su je su ta yi. Kuma irin wayannan mutane wai har tafsiri suke yi ta alkur'ani. Kaga kanshi duk dada. Qur'ani da kake karantawa. To malam sai ya ce to kun ga a nan babu, amma yanzu akwai su. Suna nan sun bazu ko ina. Suna nan kuma wannan aqida tana nan tana yawo. Daidai Allah ya tsare mu, ya tsare imanin mu. Malam sai ce wa rabbul alamina, da faɗin rabbul alamina, ar-rabbu ma'anahu al-maliku al-mutasarrif. Idan an ce rabbu shine wanda yake mamallaki mai juya abubuwa. Al'alamin jam'ul alimin, alamin shine jam'i ne na alam, wa huwa jami'ul makhluqat. Abinda ake nufi da alam shine duk nau'i na halittun Allah sun shiga ciki. Wallahu huwa rabbuha wa khaliquha, wanda Allah shine ubangijinta kuma mai mahaliccinta, wa mudabbiruha wa ma'budaha wa ilahuha, da wanda yake mai halittanta kuma wato ainihin ubangijinta, wa mai lura da lamarinta kuma ubangijinta. Yasa kaga mutane sun kasu kala kala yanzu, babu iya shege da ba za ka gani ba. Ba dan kowa saboda karantar da tauhidi yayi rauni cikin al'umma. Babu abin da ya ja bala'i yanzu da yan bid'a suke so su dawo da ƙarfin su, mushrikai ke sa su dawo da ƙarfin su, sama da yadda karantar da tauhidi yayi rauni. Sai a koma ana ɗaukan ilimin a matsayin abin gasa, ba dan mutane su fahimci addinin ba, sai dan mutum ya je ya karatu ya zo ya dinga nuna ƙwarewa da gasa cewa shi ƙwararre ne a fanni kaza. Baya ma lura da cewa su waye a gabansa, wasu irin mutane ne, wani irin karatu suke buƙata. To da haka yasa yanzu shirka tana ta dawowa, bid'a tana so ta dawo da karfinta, shirka na so ta dawo da karfinta. A yayin da lokacin da ake cewa wasu suna cewa babu Allah gaba ɗaya, wani ya ɓangare ya ce kuma komai ma Allah, akwai Allah amma komai Allah ne.
Kaga bala'i ya fantsama cikin doron ƙasa. Wanda Allah ba ma ka ce komai Allah ba ne, faɗin ma cewa Allah yana da ɗaya sa sama da ƙasa tana kusa ta girgiza, ta kadu samawatu ya tafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu bi hadda an da'aw lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhiza walada. Wannan kalma kawai aka faɗa ma Allah, sama ta kusa ta tsage ta rikito, ƙasa ta kusa ta dagargaji, kai dan an ce Allah yana da da. Ina tsammanin ka ga wanda ya ce kuma komai ma Allah ne. Wani irin fushi Allah zai yi da bayansa? Kun gane musibar da muke ciki? Har ma a samu wai yana da page ana bin shi, wai shi ma wa'azi yake cewa shi ma ga dalilinsa addinin kuma musulunci yake yi. Wannan tuni in a doka ne na musulunci filla wuyan shi fa ya kamata a yi tuni da tuni an binne shi a makabartan tarihi, saboda irin su ɗin datti ne, musifa ne a doron ƙasa. To amma yanzu sun samu ɗaurin gindi, suna da dama ƙarƙashin kowa ya faɗi ‘yancin abin ‘yancinsa, suna yada kafirci, suna abu. Ba dole musiba yawa a doron ƙasa ba dole. Kar ku manta muna cikin fushin Allah ne ba har yanzu. Muna cikin fushin Allah ne har yanzu. Kuma fushin Allah bai wanye ba, ana ci gaba da wa tsokalo shi. Fushin bai sauka ba, ana ci gaba da tsokalo Allah. Shi kuma Allah in yi fushi, wanda ma bai jo bai gani ba yana iya fadawa cikin fushinsa. Ka'ida ta Allah ce. Kanka zama ja, to ni me na yi? Ba ruwan Allah, sai an je can. Ma kana Allahu liyazal almu'minina ala ma antum alaiha tame yamizal khabisa min at-tayyib. Me ya hana ba ku tashi kun hana ba? Me ya hana ba ku tashi kun wa'azi ba kafin matsalar ta taso? Me ya hana gwamnati ba ta hana ba? To shine abin da zai faru. To sai ya ci gaba da cewa menene ya gaba? Qawluhu alhamdulillahi allazi hadana lil islam, inda ya ce godiya ta tabbata ga Allah da ya shiryar da mu ga musulunci. Al-islamu akbaru ni'matin, musulunci ita ce mafi girman ni'ima ga bawa. Qala ta'ala, Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ce a yau ne na cika muku ni'imata, na kammala muku addininku, na cika muku ni'imata kuma na yarje muku wa addinin musulunci ya zama addininku. Ita ce gayan ni'iman da Allah ya mabayi, gayan ni'ima ta ƙarshe kan bawa, Allah ya baka musulunci. Amma ba za ka gane haka ba, kamar yadda su sahabbai suke cewa la ya'riful islam man la ya'riful jahiliyya. Wanda bai san, bai ɗanɗana bauta cikin kafirci ba, bai ɗanɗana kafirci ba, bai sanin kima musulunci. Wanda ya fita daga can ya shigo nan, shi yake ganin girman abin da ya samu na nema. Amma kai da aka haifa a ciki, wallahi baka sanin haka. Ya samu da mun samu a sama. Sayyidina Umar yana cewa nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islami famahma ibtagaina izzata bi ghairihi azallana Allah. Haka Umar ya faɗa. Yace da mu mutane ne kaskantattu, wulakantattu, da Allah ya tashi ɗaukaka musu ya kawo musulunci ya ba mu. Yace kuma wallahi ina rantse muku da Allah, duk ran da aka waye gari muka nemi wani abu wanda yake sabanin wannan musulunci, sai Allah ya kaskantar da mu. Wannan ita ce kaskancin da muke ta samu a yau. Ba za a gane neman da ya Allah ya maka ba. Babban ni'ima, ko Allah bai baka ko sisi ba, musulunci ya ishe ka ni'ima. Afaman sharaha Allah sadrahu lil islam, Allah sai ce mi fa huwa ala nurin min rabbih fawailul lil qasiyati qulubuhum min zikrillah. Allah ya ce duk wanda Allah ya buɗe zuciyar shi ya sa masa musulunci, to Allah ya ce ka tabbatar da yana kan hasken Allah. Babu ni'imar da ya ga wannan. Amma yau Allah ya mu musulmi ni'ima ya koma kashin baya, ya koma wai ni'imar da Allah ya masa mafi girma ita yake boyewa. Har yau musulmi an waye gari kaskancin ya kai kaskanci, kunya suke ji su representing din kansu as musulmai ne, suna jin kunya.
Ya aka haka waye gari. A yayin da kafiri mai kafirci baya jin kunyan kafircinsa, baya jin kunyan ya bayyana addininsa, duniya ta tabbatar da shi arne ne. Amma musulmi ne a yau da kalmar shahadarsa da komai yana ɓoye hasken musuluncin da Allah ya bashi. Yau duk wani tarkace da zaka samu duk a wajen musulunci yake. Kwanan nan nake ganin wani, nace da ya san nema musulunci da bai haka ba, da a musulunci yake da bai haka ba. Wai ya kashe naira miliyan 5 da wani abu don a mai da siffarsa siffar kare. Ba kwa ganin su ana ta hira da su? Yanzu da Allah ya bashi musulunci zai wannan? Ba zai ba. Mutum ya zo yana namiji, babban ni'ima ne Allah ya yi ka namiji. Ya zo kuma ya ce yana so zai biya kuɗi, wai ma fa sai ya biya, lalata shi za ya ma sai ya biya kuɗi a mai da shi mace. Mace ita ma tana matsayinta ta ƴa mace, Allah ya ɗaukaka ta ya karrama ta yi ta a matsayinta ta ƴa mace. Ita ma sai ta biya kuɗi a mai da ita halittar namiji. Sun ce Allah bai iya ba. Idan da suna da ni'ima ta musulunci za su yi haka? Ba za su yi haka ba. To babu kaskanci mafi girma sama da Allah ya sanya maka rigan kafirci. Ita ce kaskanci mafi girma da Allah zai maka. Amma fa baka gane haka sai kana ciki. Shi yasa wani da ya zo yana ta hayaniya a yan kwanakin nan bayan kadiyar zagi manzala da aka yi wa iyaz billah. Wai zai ke cewa muna nan muna ta abubuwa, muna cewa in an ce musu arni is blasphemy. Ce musu da muke arna kafirai ai blasphemy ne ba wannan. Da haka duk wanda ya ce muku kafiri ko arni ku yanka shi. Sai ce kuna nan kuna tutiya da Muhammadun ku. Muhammadun ba abin da ya tsare muku. Sai na ce a gaya masa Annabi Muhammadu ya tsare mana abubuwa masu yawa. Na ce babban abin da annabi ya tsare mana shine garkuwa ne ga shiga wutan jahannama. Haka Fazazi ya faɗa. Haramun alaihin naru, sai ce kalbun ahabbau. Wuta ta haramta ga duk zuciyar da ta so manzon Allah. Sai da ya faɗa yake cewa jaza'u muti'ihi harirun wa jannatun. Fada qaulul kuffari asabatu jinnatun. Fama huwa illa min jahannama jannatun. Yace jaza'u muti'ihi, me sakamakon me yi ma manzon Allah biyayya, aljanna ne da alhariri. Yace bar zancen kafirai cewa manzon Allah mahaukaci ne, bar zancen su. Annabi ba komai ba ne face garkuwa ne ga shiga jahannama. Akwai ni'ima da ya kai, akwai gatan da annabi ya mana sama da wannan? Ai jiya muna karatu na faɗa game da matsalolin da suke faruwa makamantan wannan kan yaƙan musulunci. Ko ba gaba? Na ce su da za su gane wajen kan abin da ya shafi shi musulunci yana da wata mu'ujiza. Da taimakonka da rashin taimakonka ba abin da rashin taimakonka ba abin da yake ragan shi da shi. Wai dan a matsayinka na musulmi ka ki tsaya masa, ba zai taɓa ragan musulunci da komai ba. Saboda ashe taimaka ma addinin taimakon kanka ne, tsaya ma addinin tsaya ma kanka ne. Haka ba wata hasara da addini dan zai yi wai dan ka juya masa baya, ƙarya kake yi. Babu wani a duniya da ya juya ma addinin baya addini ya ragu. Shekara nawa ake addinin? Shekara 1000 da wani abu, har yau addini yana nan a doron ƙasa. Ba abin da ya samu addinin. Shi yasa Allah yake gaya masa sahabban annabi. Lokacin da annabi ya hijira daga garin Makka zuwa garin Madina, me ya ce musu? Allah sai ya kalli sahabbansa yake gaya musu, karfa ku tunanin cewa yawan kuɗin nan wani abu ne ga manzo Allah. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Iz akhrajahu allazina kafaru mi sani yasnaini, sai ce izhuma fil ghari iz yaqul li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. In ba ku taimaki manzo Allah ba, to ai kafin zuwan kuma Allah ya taimake shi. A lokacin da da suna su biyu ma, bare yanzu ga sauran jama'a. Allah ya ce Allah ya taimake shi. Ya da wani kafiri da yake ta tunanin cewa wai shi zagin annabi ko shi ne yake ganin cewa hanya mafi girma da zai iya ragargaza musulunci, to ya makara. Ya za ba wahalallen kafiri ma irin wahalan irin kafirin Najeriya.
Shi a duhu yake, bai ma san halin da ake ciki a duniya ba. Yana nan yana zagin annabi, ga annabi can a America a White House. Ba wuce da sanin shi ba? Yana bacci aka wuce. Ya makara. Yana nan yana zagin manzala, ga annabi can a Faransa, kuma ba yadda aka iya da shi. Babu inda babu sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, babu inda sunansa baya tashi. To yau kai da kake bakin kafiri a doron ƙasar Najeriya, kana tunanin cewa wai cin mutuncin annabi wai shine zai sa ka ga bayan musulunci. To da ko za su iya, da Amerika ta iya. Kuma kana tsammanin cewa shi yasa abin na faɗa, abin da na faɗa nake cewa kun ji da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi magana kan abin da ya faru a Sokoto? Kai baka tambayi kanka me yasa bata yi magana ba? Wallahi wallahi ta san abin ya fi ƙarfin ta ne. Wannan rantsuwa ce haka zuciya, wallahi ta san abin ya fi ƙarfin. Inda wata kadiya ne ba wannan ba za ta yi magana. Amma tunda ta ji cewa annabi aka zaga kuma aka kashe, to sun san cewa to ai ba ma Najeriya ba, a ƙasar su ma an zaga an kashe, to ba bakon abu ba ne. To idan za su yi ɗaukan wani mataki sai su ɗauka a da ƙasar su. A Faransa ma an zagi manza Allah an kashe. A Amerika, waye menene sunan wannan, Denmark, ya zagi manza Allah bai sha ba. To tunda suka gane cewa fa annabi aka taɓa, hakan ya faru, to sun san wannan abu ne mai sauƙi a wajen musulmi. Da aka sun san cewa abu ne wanda ya riga rufe ƙarfin su, ba yadda suka iya. Taimakon addinin nan Allah ya riga ya alƙawari tuntuni. To babban ni'ima Allah ya yi ka musulmi. Babu kaskanci ka zama kafiri, babu kaskancin da ya kai wannan. Yanzu kafiri bai da wata walwala, bai da wata walwala. Shi yasa za ga suna ta faman tara dukiyar, amma har yau dukiyar bata musu maganin damuwarsu ta duniya ba. Ƙarshe in damuwa ta mai yawa, me yake zuwa? Sai rataye kansa ko kuma ya sha giya. Kai kuma in damuwa ta maka yawa, ina kake zuwa? Masallaci, karatun Qur'ani, kuma za ka samu natsuwa. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Yadda Allah nan ba cikin natsuwa muke ba. Matsalolin da yanzu kai kake da shi a matsayinka na musulmi, a cikin kashi 10 da za a ɗauki kashi 1 a ba mu wani kafiri, za ta yi kashi zai. Amma kuma kai sun taru maka, ka haƙura, kuma ka zauna daram dam dam, ba abin da ya same ka. Ba komai ba ne, ni'imar menene? Musulunci ne. Ka sa abin da ya kamata ne. Yasa ko hayaniya da suke ta yi cewa ai na faɗa nake cewa duk duniya da za ka zo ka ce the religion of peace, wala ka san ba wanda yake da wannan taken in ba musulunci ba. Kana so ko baka so, haka yake. Ai na yi wani post a shafi na nake cewa the best man in the world. A Google za ka je ka buga, ko yanzu ka buga, za ga amsar Prophet Muhammad. Kafirai da na saka abin su ba su sani ba, da suka gani kowa sai je ya buga, da ya buga sai da sai ya murmushi sai shiru. Google ɗin kuma ai ba musulma ba ce, amma ta bincika, ta bincika gaba ɗaya duniya waye mafificin mutum, ta gane Muhammadu. Ma hamalat unsa wa ma wada at mislu nabi Muhammad. Babu wata mace taba haihuwar mu annabi mutum ɗa wanda yake tafiya a doron ƙasa, mutum jinsin ɗan adam irin annabi Muhammad. Ba a samu ba, kuma ha a tashi duniya ba za a samu ba, za a samu. An ai na gani ai duk wanda ya ji ya ɗauka kamar ƙarya ne, da ya ji ya buga sai ya gani. Mata na madana nuna mata ce, a barin buga gani, tana buga ta ce kuma wallahi haka ne fa bala. Kaga wanda ya buya wa mutane. Irin wannan abubuwan ake bayyana danwa dan su gane cewa an ma riga fa an wuce da sanin su tuntuni. Kana nan a Najeriya ba gidaje da kai wai kana son zagin manzala, ga annabi ta ha a Google an san shi. A duniyan ma ko ina duk wani wanda kake ji da shi a duniya bai kai manzo Allah ba. Google ma ta sallama. Wannan shine manzo Allah. Idan Allah ya nufin ƙara ɗaga darajar musulunci, to sai ya kawo masu sukansa. Haka ake, haka ya ƙa'ida kenan. Idan iza arada Allahu nashra fadilatan, nashra fadilatin, Duyat ataha laha lisada hasudi walau lashti'alun nari fi ma jawarat ma kana yu'rafu dibu alfarudi. Yace ba dan, ya ce idan Allah ya nufin daga darajar wani abu, sai ya ɗauko mahasada ya kawo, sai ta suka, sai Allah ya sake dagawa. Yau wanda kowa ya bai san manzo Allah ba, sai ya je ya bincike kan manzo Allah. To babban ni'iman da Allah mana shine musulunci. Karka yadda ka riƙa ɓoye wannan ni'ima. Shi yasa Allah ya kawo wannan aya, ce na cika muku ni'imata kuma na yarje muku addinin musulunci shine addinin ku. Fabil islami tammat ni'matul alal muslimina. Da musulunci ne dukkanin ni'imar musulmi ya cika. Wallahu yaqulu qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bizalika falyafrahu. Allah yana cewa ka gaya musu da falalan Allah ne da rahamarsa, dan haka ku yi farin ciki. Fadlillahi huwa al-islam. Wannan falalan na Allah ita ce musulunci. War rahama hiya al-qur'an. Wannan rahama ita ce al-qur'ani. Falyafrahu bil islam wal qur'an. Mutane su yi farin ciki da alqur'ani da wa? Da musulunci. Yanzu abubuwan nan da ake yi mana a kudancin Najeriya, in ba dan albarkan musulunci ba, da kafiran arewa sun ɗanɗana kudansu. Wannan ƙa'ida kenan. In ba su sani ba su san wannan. In ba su sani ba su sani daga yau. Saboda mu musulunci ya nuna mana ƙa'idan cewa idan an mana rama kan wanda ya mana, ba wanda bai je bai gani ba. Su kuma addinin su da shirmansu da jahilcinsu ya nuna masu cewa su taka wanda bai je bai gani ba, ko da bai musu kuma, amma wallahi sun sani. Ai ga ƴan uwan nasa a arewa, akwai wanda ko zagi ya musu? Ba wanda ya zage su. Ko harara ba wanda ya harare su. Albarkacin ni'iman musulunci ne da zaman lafiyan da ya koya mana yasa ba za mu taɓa su ba. Wanda ma yayi Allah baya tare da shi. Saboda me? Saboda kasancewan ba su ba ne suka yi. Sai in ta bayyana da goyon bayan su, to su kuma za su tsana da. Amma wannan su sani, su rubuta su aji. Bancin karantarwar musulunci, na rantsi da Allah, da a ce mu ma irin su ne, ba mu da addinin, da an yi uwar watsi tuntuni, da an yi uwar watsi tuntuni. Amma mu musulunci ya koya mana mu zama masu wa adalci, mu zama masu bin ka'ida. Ba haka ba ne? Shi yasa ko wancan ta zage manzo Allah, shekaran ta nawa a kwatan waya taba ta? A wanda ya taba da aka tashi kuma ita kadai aka kashe, ba wanda aka taba. Bayan an kashe ta kuma suka watse, ita kadai ta musu laifi. Inda su ne, kowa ma sai ya shiga, akalla sai sun kashe ya kai 10. Ba a musu kowa ma sun kashe. Wani kafirin arewa ya zo yana ta zagi, ai ku musulmai yan ta'adda ne. Sai wani ya mai rufula ya ce da yan ta'adda ne mu, da yanzu aka baka duniya. Saboda a ina kake arewa kake, mun fi ku yawa. Kuma na san gidajen da ke kiyo da kai akwai musulmai. Da ba ma son zaman lafiya, da yanzu baka duniya. Abubuwan da ke faruwa ga nan kuna gani. Shi yasa abin da na fi zargi jahilcinsu, hatta littafinsu ba su san shi ba. Ba sa karantawa. Yadda za ka ga muna cewa a karanta Qur'ani, ka ga musulmi na ɗaukan Qur'ani na karanta, ba sa yi. Ba sa yi. Kaga kai yanzu rabon ka ga kafiri da Bible. Sai lahadi lahadi lahadin ma ba kowa kake ganin shi da Bible an hannu ba. Akwai wanda ko cocin ma bai zuwa.
Assalamu alaikum. Ai Qur'ani ba dan adam ne ya yi shi ba, Allah ya yi ba, ya aje ka'ida. Bible kuma ra'ayin su suka sa.
Eh, ai ana gaya maka a ra'ayin nasu su ma karanta shi aka sai an samu zaman lafiya. Wannan ɗin da kake ganin ra'ayin ne, su karanta shi su bi dokokinsa, sai an samu zaman lafiya. Ha? Yanzu da yawan sai ba su san cewa saba ma iyayensu hukuncin kisa ne ba a addinin su, sai da wannan abin ya faru. Cewa ga Bible ya kawo cikin aya Matthew a cikin aya ta 16 ko na makamancin wannan, cewa wanda ya takali iyayensa a kashe shi. Ba su san da wannan ba sai da wannan abu ya faru. Shine musulman mu suka ɗauko suna musu hujja cewa iyayenka ma an ce in ka taba su kai insulting nasu a kashe ka, bare kuma manzo Allah. Ba su san da wannan ba sai wannan kara. Ba sa karanta ba, sun me ke ciki ba. To dan ni'imar musulunci. Amma a wannan gaban nake cewa jama'a ku yi haƙuri. Karatun yau akwai jawabi da yawa. A wannan gaban nake cewa kan wannan kadiya, kun ga dai an kashe wata mata da ita dawa, banda ita ma akwai mutanen da an kashe su an musu yankan rago.
A ina? A kudancin Najeriya. A ina? A Anambra. Kun ga dai abin da ya faru. Kun ga munafinci masu munafinci yadda ya bayyana. A lokacin da suke ta Allah wadai ga matasan da suka kashe wancan yarinyar nan ta zagi manzo Allah. Yanzu kuma sun kasa fitowa su yi wa. Har ma abin mamaki, wai shugaban kasa ma yana ma tunanin anya ma abin ya tabbata. Shi shakka ma yake yi. Wai a binciken asalin bidiyon ma ya tabbata ingantaccen bidiyo ne. A halin nan da ake cikin, gwamnatin tarayya bata ma yarda fa yi wannan abin ba. Tana ma shakka ne. Wannan fa duk siyasa ne. An kama su, me aka musu? Wallahi duk burgaci, muna waya da Malam Idris Abdulaziz, duk burgaci. Idan da sun san abin da ya kamata, ya za a mutanen nan a ce wai kana gwamnan jiha, wasu mutane da ba gwamnati ba su zo su ce kar kowa ya fito kasuwa kuma ta zauna hakan ta zaunu, kar kowa ya buɗe shago, kuma kana gwamna, in ba da haɗin goyon bayan ka ba, ya za a ma haka ya tabbata? Kar kowa ya buɗe kasuwa kuma kowa ba zai buɗe ba. Kaga kenan sun samu gwamnati, sun kafa gwamnati, gwamnati ne cikin gwamnati. Amma ana samu wani yana nuna mai yan arewa yasa cewa muna nan zuwa kanku, yana mana barazana wai idan har ɗan arewa suke taɓa wani daga cikinsu a arewa, wai sai mun tanɗana kudanmu. Shi ya san irin wanda yake gaya mawa matsorata, amma ya san idan ma babu tsoro. Matsoratan dai shugabanninmu dai da suka basu su ne da su yake, amma dai kai ka san dai ire-irenmu a babu tsoro a idan da za ka mana wannan kwarjinin. Amma abin da nake son faɗa kan wannan kadiya, an ce idan an bi taɓa rawo taɓa taɓa bisau. Kar ku manta a nan masallacin irin wannan zaman a karatun kaba'ira irin wannan abin ya faru na kashe 'yan arewa. A nan muka zo muka yi ta wa'azi kan cewa ba a kyauta ba. 'Yan ƙungiyar ƙadugo suka ɗau matakin cewa sun yanke kai kayansu zuwa ina? Zuwa kudu, har sai an biya diyan 'yan arewa da aka kashe. Don girman Allah, wannan matakin da aka ɗauka a wannan lokaci ya amfani ko bai ba? Amma ba a kai ko ina ba sai ga 'yan arewan da descent da kansu suka ce wai ba su yadda ba a buɗe hanyar su ci gaba da kai kayansu, kayansu na lalacewa. Da haka su ba su yadda ba su ci gaba da kaiwa. Kai ana ƙoƙarin yin sulhun, ba a gama ma sulhun ba tuna kaya sun fara tafiya dan arewa. Ashe kaga kenan idan suna kashe mu, mu ma da laifin mu ko akan wa kisan. Yanzu kai ba za ka iya yadda da kaskanci na wani lokaci ba don ka kwato ma kanka yanci na dindindin? Ba za ka yadda da wannan ba? A ina ka taba ji an kwaci yanci cikin ruwan sanyi? Ai babu. Amma sai ka ga wai a nan wajen muna da abin da za mu iya hukunta mutanen nan, har mun gano logonsu ba za mu iya hukunta su ba. Kowa ya haƙura da kai kaya, in ma shinkafar ne gwamma in ba mana makwabci na da in je in ba ku ku ci ku koshi ku kashe mu. Ko da nan sai da aka turo man bidiyo yan mashin ne an kona su, kuma yan arewa mu masu mashina masu acaba can haka aka sa wuta a kona su. Ka zo ka duba bidiyo ba za su irga ba yadda ake bin shanayen Fulani ana harbi da bindiga suna faɗi suna mutu. Ba za su irgu ba. Ashe me ya kamata mu kai sai ma an gaya maka cewa ka bar wajen? Tunda dai ta tabbata kai ka ce ai Najeriya kowa yana da, an faɗa maka a ƙaryarsu kowa yana da dama ya rayuwa inda yake so, sai ta bayyana cewa yaudara ce, ba sai ka gudu ka dawo ba? Sai ka dawo inda kake kai rayuwa a nan ɗin, Allah ba zai hana ka abin da za ka ci ba. Amma kan can ka je ka tozarta addinin ka, da yawa in sun je can ba sa addini. Wallahi da yawa in sun je can wasu ba sa sallah. Dan sai ka shekara baka ji kiran sallah ba masallatai. Haka suke zuwa su je su yi rayuwa a can. Kuma in ka je kaka ɗauka wata sana'a ce wanda za a ce za ka yi kuɗi, bare a ce wata arziki ne kake zuwa ka nema a can da za ka yi kuɗi. A'a, yankan farce ne, sai da albasa ne, waye waye ne, sai da ɗan abubuwa ne a kwali, wa ita ce kaɗai abin da kake yi. Ka je ka kai ba ka yi arziki ba, addininka ya lalace, kuma duniyar ba ta samu ba, kuma ka rasa ranka.
Ka je kai gate na ma shushaina, waya mutuwa ya tashi nan fa. A wani bidiyo ina da shi a wayana, ga mabarata nan, ita matar yar kudun ne take ɗaukar bidiyo, ta ce wa mutanen arewa su yi hankali. Ya ce ku duba, ta ce ku duba, sai ta nuna wasu mutane 'yan mata guda biyu suna bara a bakin motansu. Ta ce kun gansu ko? Ta ce to barin haska muku gaban motan ku gani. Sai ta sake haska gaban motan, kuma ga wani ɗan arewa yana wanke gilas ɗin mai motan dan a bashi ₦20, ₦10, ₦50. Ta ce kun gansu, kun gansu, kun gansu. Ashe sai bango ya tsage kadangare kewa. Ba yadda idan ku shugabanninku ba su darajta ku ba, su nuna kiman ku, ko ba za ku nuna kiman ku ba. Idan kun gudo can kun bari ku ɗin kun daina kai abincin, kun tsaya tsayin daka kan wannan, ku ba da wata 2 kaɗai kawai, ku yi haƙuri da hasaran wata 2. Na rantse da Allah sai sun ɗanɗana kudansu. Amma ba za mu iya ba, saboda wai ni in jifa ya wuce kaina, haka ɗan arewa yake wai fada kan uban kowa. Haka rayuwa mai kyan da ƙasar rayuwar dabbobi. Wadda ke mun ji labarin an ce mafi yawancin masu zuwa can suna harkoki ba mutanen kirki ba ne. Daga wanda ya laifi daga arewa ko ba can, sai wanda yake zuwa can har zuwa suke can wajen su zauna, mutum sai shekara 5 bai zo ya ga mahaifiyar shi mahaifinsa ba. Ba dole kaskanci da bala'i ya biyo baya ba. Kuna ja mana wulakanci a duniya, kuna ja mana reni. Da haka ni malamai ma suna maganan wannan abin su mai da akala kan mutanenmu da suke zuwa can wajen. Tunda da kuna maganan gwamnati ne ta samu ku yanci, ita ba ma wannan ba ne a gabanta. Kuma mutanen nan, bari mu zo kan wannan gaba, sun ce ba sa son Najeriya, a ba su kasansu. Dan Allah, dabbobi ne mu? Amma fa man da suke takama da shi fa, man fa baya yankin su. Ƴan Niger Delta suke da mai, amma ƴan Niger Delta sun zauna lafiya da Hausawa da kowa. Wa'innan tsegeren da kake ganin su, daga su sai ƴan kamfai, ba su da ko wani abu da suke da shi wanda za su amfani mutane. Ba abin da za su yi investing ma mutanen Najeriya. To ga duwa gani ba. Amma mu addu'ar da muke, ya Allah, mu mun san haɗuwar mu da wayannan mutanen bai taɓa haifa mana da alheri ko ƙwaya ɗaya ba. Bai taɓa ba. Allah ka kara nan da za a rabu. Dan Allah ku gaya min alherin me suka taɓa mana, me suka taɓa tsinana mana a haɗuwar mu da su a zama Najeriya ɗaya. Ba abin da suka taɓa mana.
Suke a kwana.
Ka gani? Amma mai matsalan su dan arewa ba su isa su mai yarbawa haka ba, kuma akwai musulmai yarbawa a cikin su.
Ƙungiyar matasan sun ce wa in ba su shugabanci na kabilan mutum ba, to kawai za ta kasa za ta wani.
Ka gani? To ai gwara ta watsi, Allah ya kawo ta watsi wata. Kowa ya koma gidan uban shi. An ce wai ƙasa ɗaya al'umma ɗaya, ai kowa ya san gidan uban shi. Ko kuwa? Amma ka duba yadda ake, ka duba yadda musulunci ke tozarta. Iya kuɗin nan, iya zagin da annabi ya sha wannan kadiyar, kai kasa Allah ya yawa da shi. Me amfanin haduwar nan? Mutanen nan in mulki za su yi da manufa su cutar da mu suke mulkan mu. Amma in mu za mu mulka da manufan mu amfanar da su muke yi. Dan Allah wani irin abu ne wannan? Dan arewa ai ba banza yake cewa baya son yan kudu ba su mulke shi, saboda babu wani dan kudu da ya mulke mu da muka ji daɗi, ko akwai shi? Duk wanda ya zo ƙoƙari yake wa ya rusa arewa. To ga yanan da yanzu kansu a buge yake, sun rasa yadda za su yi su bayyana mana cewa ga wanda suke so mu zaba. Kuma muna nan muna jira, ai ba bacci muke ba. Muna nan muna jira kuma muna kallon ku. Wallahi kuma yanzu da ido ɗaya muke bacci, ɗaya na kallo ɗaya na bacci. Kuma kowa ya shiga taitayinsa. Daga ƙarshe abin da ke so in aika, saƙon da ke so in aika, akwai magana guda biyu. Jiha ɗaya na farko jihar mu, jihar Kaduna. Jiha ta biyu jihar Taraba. Wayannan jihohin mu sa su addu'a. Kun san me yasa na faɗa haka? Jihar Kaduna, saƙon da nake aikawa zuwa jihar Kaduna, akwai 'yancin da gwamna Nasiru El-Rufai ya kwato mana da ƙarfin tsiya. A wannan bagan muna yabansa, a wannan fagen muna yabansa. Kar wani ɗan takara ya sake mayar da hannun agogo baya.
Ba na magana cewa APC ko PDP ba abin da ya dame ni da ku. Amma ni ina maganan yadda 'yancin musulunci zai ci gaba da zama kan musulmi ya ci gaba da haɗewa a jihar Kaduna. Irfa da ya zo mutanen nan haka aka ɗauko mutumin can ba don Allah ya kawo abin da ya kawo, Allah ya kawo ƙarshensa ba, da jihar Kaduna ar daɗe da ruguzata. Shine tsohon gwamna Yakowa. To sai aka zo aka ɗauko a tenuwa ta farko Irfa sai ɗauko wanda ba musulmi ba, sai suka yi tafiya ta a tenuwa ta biyu sai ya dabara, sai tura shi neman sanata, sai ka je neman sanata man ɗan ƙara ma matsayi ka je gaba. Sai jawo wa musulma kuma mace daga area su ɗin, kaga dai ba ya rashin adalci ba. Sai ya jawo na farko dabarar da ya saboda kar da sai ya jawo mace saboda kar turawa su yi wannan su gane. To tunda mace ne za ce yawa ka san su suna so a ba mai ayyata yanci, sai ya wannan dabara. Na biyu kuma sai samu musulma kuma a yankin. To kar wani dan mutanen nan ba su san halacci ba, Allah ne ya gaya mana da ka'idar abin da Allah ya faɗa nake faɗin wannan magana. Allah ya ce innahum la aymana lahum, ba su da amana. Da haka mun ɗanɗana mun gani kuma mun gwada su mun gani, kuma a Jos ma yana ƙara tabbatar mana da gwajin. Da haka kar wani a cikin delegate ɗin da aka je aka zaɓa suka zamanto 'yan takara, kar wanda ya je ɗauko mana wani kafiri ko a kudancin Kaduna ya ce zai takara da shi, don mun riga mun wuce wannan tuntuni. Jihar mu jihar musulunci ne, ko ba haka ba ne? Jihar mu jihar musulunci ne. Da haka kafiri bai da rabo a cikin wa cikin mulkin jihar Kaduna. Wannan sako, wannan ina faɗi ne kawai saboda babu wata haiba, saboda su ma ba sa jin kunyan faɗa. Akwai gwamnan menene Ekiti ne ko gwamnan Rivers da kanshi ya ce jihar shi jihar Kiristoci ce. Ya faɗa wannan kawai faɗa ba. Ya rushe masallaci, aka zo ana mai magana ya ce jihar shi jihar Kiristoci ne. Ba wanda ya mashi inkari. Su can fa kudanci ba wanda ke wani magana cewa wai a dubi musulmi a bashi wani abu a gwamnati. Ba wani ko da kai dan jihar ne ba wannan magana. Duk masu yi wane ne? Sai a jihar Kaduna ne za su wani abu? Da muna gaya musu a hirdinsu. Kuma mutanen Kaduna duk wani wanda ya bayyana cewa zai ɗauko kafiri ya zamanto deputy nashi, komin soyayya da kuke mashi to babu ku babu shi. Wannan ita ce ƙa'ida. Saboda ta bayyana cewa ba su da amana ko ba su san halacci ba. Wannan shine magana, ba su san halacci ba. Misalin da zan baku ku mutanen jihar Kaduna shine haɗe da saƙon mutanen jihar Taraba. Jihar Taraba an ce musulmai su ne suke da kaso 65 cikin nawa? Cikin dare. Amma jihar Taraba wake mulkinta? Musulmi ne? Yanzu haka halin Dr. Jalo Jalingo na ga ya rubutu a shafin sai ce a sa sa addu'a. Wani janar ɗin soja kun san shi, ya san kanshi shi kuma ba za mu faɗi sunan shi ba, amma ya san kanshi. Ya takure ya tsaya yana nema ya yi kaka gida ya ɗauko ɗan ƙabilarsa ɗan addininsa su ne za su ci gaba da jagorantar shugabanci a jihar Taraba. Kuma yanzu mutanen ba su da 'yanci a jihar Taraba. Kuma muke majority, waye sai wannan a kudancin Najeriya? Da haka muna kira zuwa ga al'ummar jihar Taraba da sauran mutanen da suke da madafin iko da za su iya yin wani abu, su kama mutanen Taraba doki. Shi kuma wannan tsohon toja Allah ya tarwatsa sirrinsa. Duk wani shiri Allah ya tarwatsa shi. Sana abu na gashe, mu waye, mu waye, mu waye. Duk abin da za mu ba zaɓe ake a ƙasan ba, to ina tabbatar muku ba mu da manufa akan zaɓenmu. Ba mu da manufa. Ya kamata mu zama masu manufa. Ba mu da manufa. Ya kamata mu zama masu manufa. Duk wani ka je kudu, duk wani hayaniya ana ya kudu na batun magana wai an zo ana faɗa ko dai legit wai suna yi. Ina cikin ruwan sanyi suke abin su, sai wanda ba a rasa da rikici ba. To amma mu ba mu da manufa, su kuma suna da manufa. Tunda ta nuna mana cewa galibin 'yan siyasar da suke shugabantarmu addininmu baya gabansu, ko? Sannan yankinmu kishin mutanenmu baya gabansu. To daga yanzu Daga yanzu kowa ya rubuta ya aji kishin kansu ma, kowa ya rubuta ya aji cewa duk wani ɗan takarar da yanzu za a tura shi ko majalisa ko wani abu makamancin wannan, ku yi ta da wajewa cewa ga abin da kuke so kiyaye mu. Na farko, ka kiyaye mana addinin mu. In an taɓa addinin ka yi ƙoƙari ka ba mu kariya. Ba mu ce ai zalunci ba, amma idan za a zalunce mu kar a bari. Shine abin da muke magana. Na uku, duk wani abin da ya shafi yankin mu, yi ƙoƙari ka kiyaye mutuncin mu da rayuwar mu da dukiyar mu. Duk wani abin da zai zo barazana ga rayuwar mu da dukiyar mu, ku tashi ku iya abin da za ku yi don ba mu kariya. Ba wai mun tura kuma ne dan ku je ku zauna a taba addini ku shiru ku ce ba ruwanku da addini. Wannan ba zai taba sabuwa ba. Duk wanda ya san cewa ba zai iya wannan ba, ba za mu zaɓe shi ba. Ita ce saƙon mu. Duk wanda ba zai iya wannan ba za mu zaɓe shi ba. Yanzu ba kana gani ba, mutane mun zaɓe su sun zo sun zama mana bala'i, an taɓa manzan Allah ba abin da ya dame su. To wanda zai a taɓa manzan Allah ya yi shiru ya kasa yin komai, wani abu ne za a taɓa cikin addinin musulunci ya iya magana? Kuma ku gaya min dukkaninsu da suke da babbar rigunan nan, waye ya hau mulkin ba da albarkacin manzan Allah ba? In ba don kai musulmi ba ne za mu zaɓe ka? Ai musuluncin ka ne yasa ka zo ka hau, kuma ka zo ka hau mulkin ka ce ba ruwanka da musuluncin. To da sunanka Jacob ba yadda za ka hau wannan mulkin wallahi. Ka zamana me yasa ba mu zaɓi kafaran ba ka suna a arewacin Najeriya ba? Ba su da ikon tsayawa. Me yasa? Saboda ba musulmi ba ne. Ashe kaga zuwa kujeranka ta majalisa ko ta gwamna ko ta wani abu, ka tabbatar dalilin addinin ka ne kenan fa albarkacin manzo Allah. To daga lokacin ba da ka nuna mace ba ruwanka da annabi, to mu kuma za mu nuna maka cewa mu kuma annabi ne gaban mu. To haka kan kowa ya waye. Da haka mu muna addu'a, ba mu san wanda Allah zai ba mu shugabancin Najeriya ba. Dan yanzu kama kama suke ta yi, sun je sun bugo gwamna Zulum saboda a yi amfani da shi awa a ci zaɓe, saboda a samu wani kafir a da kan shi ya faɗa cewa an yi da shi ya karɓuwa vice president. Ya ce shi gina jiharsa ya fi mashi ya karɓi mataimakin shugaban ƙasa. Abin da ya faɗa kenan. Saboda sun fahimci yanzu babu wani ɗan siyasan da mutanen arewa suke gari da kima yanzu kamar shiwa, saboda ayyukansu ya bayyana a idon duniya. To shine yanzu ake so a ɗauko shi, sai a ɗauko wani fasto a zuwa manna a ce to dalilin Zulum a zaɓi fasto. Sai Zulum ya ce naƙi. Ba haka aka mana ba. Yanzu abin da ake so a yi a janye shi a Borno, bala'i ya ci gaba da tashi a Borno. Yana barin Borno kuma sai abin da hali. Haka fa aka mana a Kaduna, haka disam yadda aka mishi aka mana. Lokacin da mataimakin shugaban ƙasa na wancan gwamnatin yake gwamna, da aka so kafiri ya mulki jihar Kaduna, saboda an san duk sirrin musulmin arewa yana ina, yana Kaduna. Sai aka ce kai ka zo za mu baka vice president. Shi yana ganin ya ci gaba, ba san wayo suka mashi ba. Daga nan sai aka zo, wallahi nan mahaifinmu a lokacin yana raye, tun daga nan Abuja suka buga mota suka tafi har Kaduna, har can gwamnan house na gwamnan Kaduna. Suka je suka same suka roƙe suka hana shi da Allah, kar ka yadda a jefa Kaduna cikin musifa. Wallahi yayi kamar ya ji kawai sai ya watsar. Yana tafiya sai aka ɗora wannan kafiri, sai ga bala'i ya fara shiga Kaduna. Ba haka aka yi ba? Musulmai sai da suka dinga shan wahala, jina na musulmai dinga zuba bam da waye. To sai yanzu ana ganin cewa yanzu Zulum ya zama wa karfan kafa, Boko Haram ta murƙushe dalilin gwamnatinsa. So ake yanzu a janye shi a ɗora wani wanda za a iya juyawa shi, kuma an ji an yaudare shi da shugaban ƙasar da ba zai iya taɓa komai a wajen ba. Me zai taɓa to yana matsayin president? Abu ne zai taɓa. Shi fa sai an mutu zai iya wani abu, sai in shugaban ƙasan ya mutu ko kuma me, ko kuma bai da lafiya, ko ma bai da lafiyan ba abin da su suna da wayo. Ba kamar mu ba ne, mu yanzu mun zo shugaban ƙasa sai ce ko ya tafi ya ba komai a hannunsa. Ƙarya ne su su yi wannan, ba za su bari ba. Wannan shine sakonnin. Ai ba kawai ci ba ne wani lokaci, lusaranci.
Shi ke damun mu. In ba lusaranci mai nan lusaranci shi ke damun mu. Wasu suna ɗauka cewa haka musulunci ya koyar. Musulunci bai yadda ka zalunci kafir, ya yadda ka mai adalci, amma bai yadda ka ba shi dama ya san sirrinka ya hau saman ka ba. To su kuma haka suke ɗaukan cewa musulunci ba inda musulunci ya dara. Lusaranci. Su wannan lusaranci shi ke damu. To saboda haka jama'a, a wannan satin saboda abubuwa yana ta faman tashi, to mu ga saƙonmu game da matsalan zaɓe ko a yi lafiya, Allah ya sa a za mana mafita nan nagari na ƙwarai, Allah ya kawo su kowaye. Muna fata Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasa. Saboda haka wannan ma mulkin da ake ƙoƙari ya koma kudu, shi ma fa kara ce suke so su musu, kuma ba su san karan ba. Saboda a constitution babu wannan, ba maganan karba karba ko akwai? Me suke ce? The majority carry the vote. Sai aka watsar da majority carry the vote, sai aka koma mai karba karba. Karba karban suwaye? Yan arewa ne suke yi ma yan kuduwa kara, kuma su ba su san karan ba. Yana pastor din shi yake so da dakkuwa ba mu, kuma ga abin da ya nuna mana ƙararra, ya nuna baya tare da mu. Ba matsala, mu dai addu'an mu, Allah, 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 kai ne Allah. Allah, muna roƙonka ka tausaya mana. Allah, Allah, kaka kama mu da abin da wawayen muke aikatawa. Allah, kaka kama mu da laifin mu. Allah, ka dube mu da idan rahama. Allah, muna kai kowa mu zuwa gare ka. Ya Allah, duk wanda yake nema ya kama mana tashin hankali dalilin mulkinsa da matsayin da yake da shi, kowane irin ɗan siyasa ne, Allah, ran shi da komai nasa yana hannunka. Allah, ka hana shi zuwa matsayin da zai kawo mana matsala. Allah, kowaye a ina yake, Allah, kowaye shi, ya Allah, duk wanda zai zama sanadiyar zaman lafiyan wannan ƙasar ne da danna barna da kawo ƙarshen barna, Allah, ko a ina yake, ya Allah, ka kama da shi zama shugaba. Allah, ka tausaya mana, Allah, ka tausaya mana. Wannan shine saƙon jama'a. Ya haƙuri mun ja lokaci da yawa saboda shine farkon darasi. In Allah da zuwa sati na gaba za mu tashi kan darasi na biyu insha Allah.
Mutane sun ce akwai buƙatar ƙarin littattafai.
Mutane sun ce wai akwai bukatan ƙara littafai saboda littafan ba su da yawa. Saboda haka masu hali daga cikinmu su yi ƙoƙari su ba da nasu gudunmawa domin a kawo littafan. Akwai wanda muke sa ya kama daga Kano. Ga kwafi ɗin
Nawa ne guda ɗaya?
Guda ɗaya nawa ma ka sai guda? Ka iya tunawa? 25. Kowane ƙwaya ɗaya 25, amma kuma san littafi na tashi. Yanzu suna tashi. To saboda haka yanzu watakila zai iya haura haka. To saboda haka sai a yi ƙoƙari da Allah wanda suke da hali, Sharhu Sunna, a yi ƙoƙari a yi contributing yadda za a samu a ƙaro kwafi din saboda jama'a da suke budewa su samu daman budewa su gani. Allah ta'ala ya datar da mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka kuskure Allah ya fi min da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.